Shin ba za ka so sanin meye matsayarmu kuma me ake ciki game da Pi Network ba? Na san kana buƙatar sanin nasarori masu alkhairi wanda suke nuna ingancin Pi Network da kuma matakin da Pi Network take ciki yanzu. Kuma da ƙarin magana akan da gaske ne ana iya saida Pi yanzu haka ko kuma ba da gaske ba ne. Akwai kuma magana da za mu yi akan mining rate, wato matakin mining, ƙarfin gudun mining na Pi Network wanda ake ciki yanzu. Idan kana buƙatar bayani game da wannan, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon a cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online. Kamar yadda muka saba, muna kawo updates game da abin da ya shafi cryptocurrency da abin da ya shafi harkan technology gaba ɗaya. A yau za mu yi magana ne akan Pi Network. Za mu fara bayani akan me ya kamata ka yi a matsayinka na mai mining na Pi Network. Abu na farko da ya kamata ka yi shine ka ci gaba da mining, saboda Pi Network ba irin sauran coins da kake gani ba ne. Na sani akwai mutane daban-daban, akwai mutanen da su ba 'yan cryptocurrency ba ne, waɗanda ake cewa 'yan crypto, amma dai suna mining. Saboda mining na Pi Network ba dole ba ne sai kana da ilimi mai zurfi akan harkan cryptocurrency, ko kuma in ce mining ma in general ba abu ba ne da dole sai kana da dogon ilimi a harkan crypto kamun ka iya yin mining. Amma ba mutane duka ba ne suke cin moriyar mining, saboda akwai a cikin mutanenmu akwai waɗanda sun sha yin mining, sun jima suna mining, amma ba su taɓa cin ko ₦5 a cikin kuɗaɗen mining ba. So insha Allah wannan bidiyon zai taimaka wa mutum ya san abubuwa da yawa game da mining. Idan mutum yana bibiya na a wannan channel ɗin ta Alhassan ICT Online, ina sake updates sosai akan abin da ya shafi cryptocurrency da harkan technology in general. So abun da ya kamata ka yi shine ka tabbata kana yin mining, kuma ka tabbata ka san wani mataki kake a abubuwa da ya shafi Pi Network. Shin ka yi KYC ne ko baka yi ba? Kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka sani. Duk da dai na yi bidiyo akan abubuwan, insha Allah zan sake muku videos ɗin a description na wannan bidiyo ɗin, saboda ku bibiya ku san abubuwa da ya kamata ku yi in dai kuna buƙatan Pi naku, ku same shi, ku ci moriyansa insha Allah. So ina so in yi magana akan nasarori da Pi Network suke yi, saboda kowa ya fahimci cewa Pi Network ba mining ba ne da ya kamata mutum ya yi wasa da shi. Kuma ba wai ina faɗan haka saboda ina mining na Pi Network ko kuma don ina da Pi ba ne. Ina faɗin haka ne saboda abubuwa da suke bayyana a zahiri game da nasarorinsu a kan sauran minings ɗin da muke yi. Muna yin minings na abubuwa da yawa, legit minings, amma ni gaskiya ban taɓa ganin abu mai use case da kuma fitowa fili sosai irin Pi Network ba. Shi yasa nake so in nuna muku kaɗan daga cikin nasarorin da Pi Network suke samu a yanzu haka. Bari mu leƙa cikin X namu, wato Twitter kenan, don ganin wasu daga cikin nasarorin. Babban nasara na farko shine Pi Network ta daɗe tana da burin samun wato waɗanda suka yi KYC miliyan 10. Kamar yadda kuke gani, wannan ya jima da aka yi posting a Twitter nasu, Twitter handle nasu, suke cewa "We have reached 9.61 million KYC pioneers, up 140,000 within the last 6 days from 9.45." Wato an samu point wajen 2 point million kenan, in millions, daga ranan Pi. Akwai ranar da ake cewa Pi Day. So "We are making great progress in our race to 10 million KYC pioneers." Kamar yadda suke faɗa a nan, sun ji daɗin yadda suke samun nasarori a burinsu da suke da shi na cika waɗanda suka yi KYC mutum miliyan 10. Kamar yadda kuke gani a nan kuma, "Pi Network has reached 10 million KYC pioneers." So a cikin wannan April ɗin, kamar yadda kuke gani a nan, April 17, 17 April suka sake wannan a Twitter handle nasu, inda ake cewa "Pi Network has reached 10 million KYC pioneers. This is an amazing milestone and step towards our open network goal."
Wannan babban nasara ne da suka ci ta hanyarsu na zuwa buɗaɗɗen network. Idan aka ce buɗaɗɗen network, wato inda ake cewa open network. Wato open network shine lokacin da aka fara hada-hada sosai na Pi, lokacin da aka sake komai ya dawo a buɗe insha Allahu nan gaba kenan, kuma insha Allahu lokacin ya kusa. Wannan kaɗan daga cikin nasarorin Pi. Daga cikin nasarorin Pi akwai collaborations da manya-manyan kamfanunnuwa da suka yi, wa'inda akwai kamfanoni da suka fara aiki da Pi a matsayin means of exchange nasu, inda suke ake caccanji, ake canji, like ana iya sayan abubuwa na kamfanin da Pi Network. Idan mutum yana da Pi zai iya bayarwa a bashi ya yi sayayya da shi kenan. To wannan ma babban nasara ne na Pi Network. Sannan ina so in yi magana akan da gaske ne ana saida Pi Network a yanzu haka, ana iya samun kuɗi da Pi Network? Dan misali, wasu mutane suna iya ji ana cewa ana sayan Pi 200, 300, 400. So abin da nake so a fahimta shine sayan Pi da ake yi yanzu ba wai an fara hada-hadan Pi ba ne a kasuwan cryptocurrency, but mutane akwai wa'inda ake cewa 'yan bumburutun coins, suna wa'inda suke lissafi su zauna su yi ta analysis nasu, su ga cewa Pi Network misali zai iya fitowa a farashin naira dubu dubu kowane ɗaya. Wannan misali nake yi. Sai su ce to tunda muna expecting na zai fito a farashin naira dubu dubu, bari za mu iya sayan coin ɗin, za mu iya sayan Pi ɗin a yanzu haka a wurin mutane a matsayin naira 300 ko naira 400. Yanzu haka ana iya sayan Pi 400, wasu har fiye da haka ma. So idan mutum yana matse ba zai iya jira ba, yana iya sai da Pi nashi ya ɗan samu canji a wurinsa saboda ya ɗan yi wasu buƙatun shi. Akwai wanda suke da Pi ɗin da yawa, wanda kuma Pi ɗin a buɗe suke kuma sun riga sun yi KYC, suna iya transfer na Pi ɗin. Wani zaka ji ya sai da Pi nashi guda 500, wani 1,000, wani fiye da haka ma. So idan kai lissafi ɗari hurhuɗu misali so 1,000, ba ƙaramin kuɗi ba ne mutum zai samu. A yanzu haka dai wa'inda suke saya mutane ne kamar mu suke saya, ba wai an fara hada-hadan shi ba ne a kasuwan cryptocurrency. So amma idan mutum yana buƙata, akwai masu saya da yawa a Facebook ma. Idan mutum ya yi searching zai iya samun masu saya, kuma legit ne, za su tura maka kuɗinka ta banki, ka tura su tura ma wallet address, ka tura musu Pi daidai adadin yadda kuka yi da su za su tura maka. Wannan a taƙaice akan batun farashin Pi da ake magana akan ana iya saya ko kuma ba a iya sayan Pi a yanzu. Sai magana akan mining rate. Idan aka ce mining rate, ina magana ne akan wato gudun Pi da duk wata ake ragewa. Wasu mutane suna mantawa da cewa Pi yana da darajan da ba ma tsammani gaskiya, mutum ba zai iya kawowa a kan shi ba. Sabida haka ne ya sa hukuman Pi suka kawo wani tsari, ya daɗe ya jima da suka kawo wannan tsari na kowane wata idan wata ya ƙare za a canja mining rate ɗin, wato ana ragewa kenan. Misali, idan da kana samun Pi ƙwaya 10 a yini, 24 hours, yanzu zai iya dawowa idan wata ya ƙare zai dawo takwas, wani wata zai dawo bakwai, wani wata zai dawo shida. So har yanzu ya dawo Pi guda ɗaya ma mutum baya iya samu within 24 hours saboda yadda aka rage mining rate ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan, wannan update ne na 2nd April, wannan na wannan wata kenan, yadda aka rage. On April 1st, 2024, the new base mining rate becomes effective as part of its monthly adjustments based on the reward issuance formula released on March 1st, 2022. Tun 2022 aka fara wannan tsari. You will see the new rate when you start your first new mining session of the month. Boost your individual mining rate. Wato wannan dai ana magana ne akan mining rate na wannan wata da muka shiga na April becomes effective, wato ya fara aiki kenan a matsayin part of its monthly adjustment, wato a matsayin magana da aka yi tun 2022 akan cewa duk wata Pi zai ringa canjawa, tafiyan gudun Pi zai ringa canjawa daga yadda yake a da.
Kowane wata za a ringa ragewa. In kana samun go biyar, za ka fara samun uku. Haka har lokacin mining na Pi ya ƙare za su fara. Kamar yadda kuke gani a nan, an yi step by step, step by step, wato sauka yake yi kenan. Shi yasa tun farko ya kamata mutum ya yi mining as much as you can. Ka yi mining na Pi Network iya yadda za ka iya yi. So mining rate na wannan wata ina ji 0.006 ne. Idan za ka yi calculating 0.006 ɗin nan a calculator, 0.006 times 24, 24 hours kenan da muke mining, 0.14 kawai za ka samu a rana ɗaya. Kamun ka samu Pi guda ɗaya, in dai baka da referral, baka da security circle waɗanda suke boosting maka na mining rate naka, in dai kai kaɗai kake mining naka, baka da referrals, kamun ka samu Pi guda ɗaya yanzu sai ka yi kwana 10, ko kuma in ce kaman kwana 8 haka, sai ka yi kaman kwana 8 hakan nan. Yanzu kun ga kamar 0.144 ɗin nan, mu ce misali 0.144 times 8, ko kuma mu ce times 7, kun ga sai ka yi kwana 7 kamun ka samu Pi guda ɗaya. Shi yasa tun lokacin da ake samun Pi da yawa da yawa ake cewa mutane su yi mining, su yi mining, amma mutane suna ganin kaman harka ne na yaudara da sauransu. Yanzu haka in mutum ya yi KYC zai iya sai da Pi nashi, akwai masu sayan Pi, amma a shawarce ba shawara mai kyau bane ka ɗauki Pi naka ka sayar, saboda baka san da daraja da zai fito nan gaba ba. Haka aka yi ta yi akan Bitcoin lokacin mutane suka yi ta asaran Bitcoin nasu. Gashi yanzu Bitcoin ana magana ne na miliyan 80 da farashin da ya kai a wannan watan kenan. Farashin da ya kai na ƙololuwa a wannan watan ya kai miliyan 80 da guda ɗaya kenan Bitcoin ɗin, kuma akwai masu shi da yawa a shekarun baya kenan, amma yanzu ku ga yanda Bitcoin ya dawo. So Allah taimake mu. Wannan update ɗin, akwai update da ya fi shi kyau. Update da ya fi shi kyau da zan yi akan KYC ne, yadda ake gudanar da KYC na Pi Network. Na yi bidiyo a kai, in Allah ya yarda zan sake muku shi a description na wannan bidiyo ɗin. Bidiyo da zan yi gaba, zan yi bidiyo ne akan idan ka samu matsala a KYC ya za ka yi. A danna mana subscribe kuma a yi like na wannan bidiyon, son samu a mana sharing nashi a WhatsApp status, saboda duk wanda bai san abin da aka faɗa a wannan bidiyon ba ya sani. Idan akwai shawara, a rubuta mana shi a comment section. Idan akwai tambaya, a rubuta mana shi a comment section. Sunana Alhassan ICT. Thank you. Goodbye.